Abin da za a ƙyale mai shine aikinsa. Don haka abin da manyan ƙasa suka gani a yau ya ishi wa'azi gare su, su kula cewa ramin nan akwai magana a cikinsa. Tabbas da gaske ne za a yi tambaya a kabari, kuma Allah sai ya tambaye ka game da musulunci. Mulki da ka yi, wane wuri ka toshewa musulunci, ina ka ba shi gudunmuwa, a ina ne ka dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarun da Allah ya baka na dama na mulki? Domin idan Allah ya baka mulki, abin da ake so ka yi, Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda idan muka ba su dama a bayan ƙasa, aqamu salata, sai su tsai da sallah, wa atawu zakata, su yi zakka, wa amaru bil ma'rufi, su yi umarni da kyakkyawa, wa nahau anil munkari, su yi hani daga duk wani mummuna da saɓon Allah. Walillahi aqibatul umur. Ya kai wanda Allah ya baka shugaban ƙasa, kayi haka? Ya kai wanda Allah ya baka gwamna, kayi haka? Ya kai wanda Allah ya baka ciyaman, kayi haka? To dai mu ba masu hisabi ba ne, Allah ta'ala shine mai hisabi. Ya ce wa kafa bina hasibi. Allah ya ce mun isa mu zama waɗanda muke masu hisabi. Yanzu haka ko dai ana yi ko an gama, ana nan ana tambayar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ba lawaya ko ɗaya, ba security ko ɗaya. Wannan abin da ya faru da shi ba shi za mu kalla ba, mu kalli kanmu. Bayan mun tausaya masa, mu tausaya wa kawunanmu. Da wannan gaba muke kira ga shugaban ƙasa na yanzu, a gabanka aka binne wanda ka gada, yadda ka gaji kujerarsa ta mulki, haka kai ma za ka gaji abin da ya gada na mutuwa, ka bi shi lahira. Muke kira ga mataimakin shugaban ƙasa, muna kira ga gwamnoni, musamman musulmai masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron zuwan irin wannan rana. Ita ce abin da malamai ke gaya muku, suna jiye maku. Ba mulki suke muku hasada ba, domin Allah ya baku mulki. Abin da malamai suke jiye maku, Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri mi ba zai hango shi ba. Malamai suna hango muku haɗarin da kuke ciki na haƙƙin al'umma. Wanda ni kamar yadda aka ji na sarraha a karatun jiya, ni tawa mai sauƙi ce, ni dai ban ce wani ba, abinda shugaban ƙasa ya min wanda bai kyauta min ba, na yafe masa, ni na yafe masa. Kuma ina kira ga 'yan uwa musulmi da su yafe masa, su bashi ya ji da abin da ya aikata tsakaninsa da Ubangijinsa. Duk abin da ya yi mana, ko da Allah ya sa shi a wuta, kai baka jin daɗin haka tunda kana da imani. Muna ganewa? Don haka ni na yafe masa, kuma ina kira a yafe masa. Waɗanda suka ɗau zafi saboda an cutar da su, su yi haƙuri su sakko. Rahamar Ubangiji tana da yalwa, kamar yadda Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya kai haske kabarinsa. Abin da ya bari na zuriya, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su ikon tsayawa wajen yi masa addu'a. Kurakuran da ya aikata, muna roƙon Allah ya yafe masa, inda kuma ya daidai Allah ya ba shi lada. Wannan shine abin da za mu faɗa ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la tazkuru halakakum illa bi khairin. Annabi ya ce kada ku ambaci matattunku sai da alkhairi, kar ku ambace su sai da me? Sai da alkhairi. Tunda annabi ya hana a ambace su da abin da ba alheri ba, in dai kai mabiyin annabi ne, to ko dai ka ambace su da alheri ko ka ja baki kai me? Kai shiru. Wani ma zagi yake. Annabi ya ce la tasubbul amwat, kada ku zagi mamata, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, sun riga sun yi karo, sun haɗu da abin da suka aikata. Zagi ba naka ba ne. Allah ka ji kan magabatanmu.
Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To za mu ci gaba akan wannan darasi na 36, wanda la tafrahu ayyuhal mutrafun, kada ku yi murna ya ku masu jin daɗi, ya ku waɗanda suke cikin wadaƙa da facaka, kar ku riƙa murna. Asibitin ka kyauta, gidan zama kyauta, ruwan sha kyauta, duk abin da za ka yi kyauta. Wannan abin kada ka yi murna da shi, ba abin murna ba ne, domin Allah zai tambaye ka. Muna ganewa? Yanzu kuɗin da ake ba sanatoci da amincewan mu ake ba su, to haramun suke ci. Bari maimaita, kuɗin da ake ba sanatoci da kuɗin da ake ba reps, da amincewan mu ake ba su, ko su suka yanka wa kansu? Su suka yanka wa kansu, to haramun suke ci. Cin dukiya ne ba da, wato ba da yadda ba, cin dukiyar wani bi gairi tsibi nafsin, ba da daɗin rai ba. Bai yiwuwa a ɗauki miliyoyin kuɗi a narka maka, wani yana neman 20,000 ya je asibiti, sai ka faɗa aikin uwar da kai, ka faɗa mu ji. Ba aikin da kai, ƙarya kake yi, ba ka yi aikin komi ba. Ka gaya kanka gaskiya. In ko ba haka ba, za a kai ranar da mutuwa za ta gaya ma gaskiya. Ranar tana zuwa kuma ba nesa take ba. Ba abin da ka yi. Ka je ka duba budget ɗin Najeriya, kaso nawa yake zuwa aljihun sanatoci, kaso nawa yake zuwa aljihun reps, nawa yake gangarawa wajen gwamnoni, nawa yake gangarawa wajen wancan da wancan. La tafrahu ayyuhal mutrafun, ya ku waɗanda kuke jin daɗi a duniyan nan, kar ku yi farin ciki. Bahaushe ce ƙarshen alewa mai ƙasa. Malam, mun ga haka. Awwalan, anni'amu imtihanun wa ibtila'un. Allah ya kwankwaɗa maku ni'ima, Allah ya kwankwaɗa ma ni'imomi, jarabawa ce, gwada ka Allah yake yi, ya sake ma ni'iman ne ya gaya za ka yi. Allah ya sake ma lafiya ya kyala wani ba lafiya, kai ko kana da lafiya, me za ka yi da lafiyan nan? Ibadar Allah ko saɓan Allah? Allah ya sake maka dukiya ya bar wani ba dukiya, Allah ya gwada ka ne ga me za ka yi da dukiyar. Allah ya sake ma mulki ya bar wani ba mulki. Kai duk wata ni'ima da ka gani imtihanun wabtila'un. Allah ka sa mu tsallake. Bayyana Allahu azza wa jalla anna tawsi'ata fi ni'ami. Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana mana cewa yalwata wa bawa a wajen ni'ima, Allah ya ba bawa dukiya, Allah ya ba shi arziki, Allah ya ba shi lafiya. To idan Allah ya yalwata wa bawa fi ni'ami, a ni'imomi alal ibad, ya ba bayi fi duniya, a nan duniya, inna ma hiya imtihanun wa ibtila'un. Jarabawa ce, gwada su Allah yake yi, wa zai ƙetare, wa zai kifi. Walaysat dalilan ala ridallahi alal mun'im alaihi. Ba wai hujja bace wanda kaga Allah ya bashi kuɗi wai yana son shi, a'a. Ko domin Allah ya ba wane lafiya shi yake so, a'a. Ko domin Allah ya ba wane mulki ya nuna shi Allah ke so, karatun ba haka yake ba. Muna ganewa? Ba haka karatun yake ba. A wani lokaci wanda Allah bai ba ba shi Allah ya fi so. Wanda Allah bai ba shi ba, Allah ya ba shi wannan, ya bar shi haka ne don ya tsallake. Muna gane wannan? Mutum nawa ne yana cikin talauci da imaninsa, arziki yana zuwa ya lalace, mutum nawa ne? So don haka nan dai mu sani, walaisar dalilan ala ridallahi alal mun'ima alaihi, ba wai hujja ba ne Allah ya yarda da wanda aka yi wa ni'ima din, wala mahabbatahu, sannan ba wai soyayya bace. Domin Allah ya baka mulki ba soyayya bace, ba wai dan yana son ka ba ne ya baka mulki, ba wai don Allah yana son ka ba ne ya baka kuɗi, ba wai don Allah yana son ka ba ne ya baka lafiya ko wani abu na ni'ima. Khilafan lima ya taqiduhu kathirun min almutrafin, sabanin Abinda mafi yawa cikin 'yan wadaƙa suke zato, 'yan wadaƙa, 'yan jin daɗin duniya, mota sai wadda na zaɓa zan hau, gida sai wanda na zaɓa in gina, duk inda na ga dama in je a duniya, komi Allah ya bani, ga kuɗi, ga mulki, ga mata, ga 'ya'ya, ga lafiya, ga wannan. Kai tun da na ga mai gadi ba a bashi ba, ya nuna ni Allah yake so, baya son mai gadi. Kai malam, baka san Allah ba, baka san Allah ba. Kenan yanzu kai Allah yake so, baya son mai gadi. Sai ka tambayi kanka, mene wa Allah da ya so ni, me mai gadin nan yi wa Allah da ya ƙi shi? Mu fara daga nan. Laifin me mai? Ni da nake tunanin Allah yana so na yi min abin da ya min, mene wa Allah da ya sa ya so ni har ya iya kwankwaɗa min arziki? Babu, ba za a samu ba. Sallah biyar nake yi, ita mai gadin nan yake yi, ita wannan ɗan dako yake yi, ita wannan talaka yake yi. Azumin da yake na Ramadana ina yi, yana yi. Muna ganewa? Duk abin da nake yi yana yi. Me yasa Allah ya bani ya bar shi? Ya nuna Allah yana so na kenan, ko Allah ya fi so na kenan? Wannan ba dalili ba ne akan ni Allah ya fi so, ba haka karatun yake ba. Fa innahum yadhunnuna, su 'yan jin daɗin duniya, 'yan wadaƙa, suna zaton annal wato ko annan ni'ama allati ta'atihim, ni'imomi da ke kwankwaɗowa zuwa gare su, alamatun ala ridallahi anhum, wai wata alama ce ma da ke gwada Allah na son su. Abin ba haka ba ne. To kaji, kafirai suna jin daɗinsu. Malam, kaga arne kafiri ya wuce da mota mai tsada. Yaushe ne wani bawan Allah ya kira ni bil munasaba, wani bawan Allah cikin Kiristoci ya kira ni, aƙalla sai da ya ambata min karatun da nake yi sama da guda 10, wanda ya ce yana da su a waya, duka yana bi yana saurare. Ya ce kuma ba shi kaɗai ba, suna turo karatu group suna ji. Sai ce amma suna da koke guda ɗaya, don Allah in taimaka in daina ce musu arna, in ce musu Kirista. Wannan magana tashi ta taba ni sosai. An lura, matuƙar mutum baya so a ce mai, ni dai na tashi ana cewa arne, ko ba haka ba? Ko abin da ɗauka wanda ba musulmi ba kawai arne ne. Ni haka na ɗauka, musulmi da arne haka na ɗauka. Sai ce a'a, mu abin da Allah ya kira mu a Ƙur'ani shine Kirista, ko wanda suke Ahlul kitabi, ko dai ka ce mana Ahlul kitabi ko ka ce mana Kirista, amma don Allah ka daina ce mana arna. Na ce to zan yi ƙoƙari, amma na saba. Eh, haka muka yi da shi. Na ce mai zan yi ƙoƙari insha Allahu a daina ce muku arna, a ce muku Kirista, tunda dai ba ku san arnan sai a daina ce muku. Ce to mun gode, Allah ya saka da alheri. To ba ni da wani hujja, an lura, bi ma'ana ni ban da wani hujja cewa dole sai an ce musu arna, ba da wata hujja gaskiya. Kawai abin da ɗauka maslahatan, idan wannan shi zai janyo amfani tsakaninmu da su, a samu fahimta ta zamantakewa ko ƙasa insha Allah, a samu fahimta ta zamantakewa, babu laifi. Ai an san fahimtar zamantakewa, abokin zaman ka ya fahimce ka, ka fahimce shi. Ni da abin da ya bani mamaki, yadda ya faɗi wasu karatuttuka da lallai na san yana bi, da wasu karatu a nan, da wasu karatu a wurare, sai ya ɗauko gaba muhimmiya, ka ce kaza a cikin karatu kaza, ka ce kaza, na duba na ga yadda yake bi na keke da keke. Ya ce amma don Allah ka daina ce mana arna. Ana ganewa? To iya dai alkawarin da na mai, zan yi bakin ƙoƙari na, ba zan ce arnan ba, zan yi bakin ƙoƙari na, amma baki ya saba, in an yi baki ya subuce ya faɗa sai dai ya haƙuri.
Allah sa ka iya.
Eh, amma yawwa, kuma muna fatan hakan Allah ya sa ya janyo hankalinsu. Kuma ba ni kaɗai ba, Duk sauran musulmi matuƙar ba su so a kira su arna, to babu amfanin sai mun ce musu arnan dole, tunda ba su so. An lura? Sai mu ce musu ko dai ahalul kitabi ko mu ce musu me? Kirista. Mu fatan mu shine Allah ya fahimtar da su, su fahimci musulunci su yi. Idan Allah bai sa sun fahimci musulunci ba, su fahimci mahimmancin zaman lafiya tsakaninmu da su, kamar yadda Alkur'ani ya siffanta Kirista: wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ce zaka samu waɗanda suka fi kusa. Allah da kansa ya ce waɗanda suka fi kusa da soyayya ga masu imani su ne allazina qalu inna nasara, su ne wanda suka ce mu nasara ne. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Muna ganewa, Alqur'ani yayi magana akai. So ala ayi hal, wannan ya gwada ma akwai wasu rasa'il, dole ne mu tashi tsaye wajen ganin ya za a yi saƙon musulunci ya isa ga waɗancan, tunda har suna iya bin mu keke da keke, suna gane me muke faɗi, suna jin yaranmu, suna jin harshen da muke magana. To mu kuma mu san hanyar da za mu mu'amalance su don ganin an zauna lafiya a nan, musamman Najeriya. Nakan yi wannan tambaya, har yau ba mai gwada maka tun da ake rikici tsakanin musulmi da Kirista a Najeriya, waye ya amfana ya ci riba? Waye samu amfani? Babu. Don ka kashe wani ba amfanin da ka samu. An lura? Ba amfanin da ka samu sai ɓacin suna kawai. A garinka ka kashe mutane, sunanka ya ɓaci, darajarka ta zube. Duk waɗanda suka kashe mutane a garinsu, duniya sai ta rubuta a tarihi, gari kaza an kashe mutane, kuma sunan garin ya mai ya ɓaci. Da an ambato garin, abin da zai zo a zukatan mutane shine zubar da mai jini, ba alheri ba ne. An lura? A lokacin da musulmi da Kirista suke zaune lafiya a nan arewacin Najeriya, arewa ta fi ci gaba fiye da yanzu, alkhairi ya fi yaɗuwa. Amma daga bisani aka shigo da wani abu, 'yan siyasa ne, a'a rashin hankalinmu ne, son zuciya, ga dai fitina nan ta buwayi kowa, babu wanda yake jin daɗin wannan fitina, babu ko mutum ɗaya. Sai dai mu roƙi Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ka zaunar da yankinmu lafiya. Duk da akwai ƙungiyoyi, alhamdulillah, suna ƙoƙari na matasa da kuma ƙungiyoyi da ake yi na arewa akan kiraye-kiraye na a zauna lafiya, wanda ni kuma ɗabi'ata duk wanda ya kira zuwa ga zaman lafiya zan goya mai baya, sai dai in ta bayyana ba da gaske ke ba. Muna ganewa ko? Duk wanda ya kira ce a zo a zauna lafiya, insha Allah zan ba shi goyon baya kadarul istida'a, gwargwadon abin da zan iya. In dai ta bayyana gare ni da gaske yake yi, yana son a zanna lafiya, to zan ba shi goyon baya. Allah ka zaunar da mu lafiya. So don haka ya ku yan uwa, mu sani cewa akwai wanda ba musulmi ba, ko Kirista, ko ma wanda yake ba Yahude, wani za ka gansa cikin mota ta kai ta miliyan 100. Haka ne? Yana cikin nema ko baya ciki? Ya nuna Allah yana son shi? Allah baya son wanda ba musulmi ba. Wallahu la yuhibbul kafirin. Ko ba haka ba? Allah baya son wanda ba musulmi, wanda yake kafiri, wanda ya butulce wa Ubangiji. Amma gashi kuma Allah ya bashi duniya. To ya kenan? Ashe kai ma da Allah ya baka kuɗi ko wani abin da Allah ya baka, ba ya nuna yana son ka ne ya baka ba. Mun lura ko? Ya ga dama ne ya baka. Haka nan azzalumai suna fantamawa. Eh, azzaluman shugabanni. To ai an fahimta, yanzu akwai wanda ya kai shugabanni fantamawa a Najeriya? Mutum ɗaya ya tashi zuwa yawon duniya don yana gwamna, ya ɗauki sama da mutum 30 ya tafi da su yawon duniya, abincinsu, hotel ɗinsu, duk a kuɗin talakawa. Idan gwamna ya yi fita guda ɗaya ƙasar waje, kuɗin da zai lalata ya isa ya gyara asibiti a jiharsa. Ba haka ba ne? Ashe azzalumai na fantamawa. To ya nuna Allah ya ba su dama suna fantamawa, Allah yana son su kenan? A'a, wato baka dama Allah ya kwankwada maka wata ni'ima kana fantamawa ba yana nuna Allah yana son ka ba ne, jaraba ka ne Allah yake yi. Shi yasa Bambancin shugabanni a yau da jiya, shugabannin jiya ina nufin su Abubakar ne Siddiqu, su Umar bin Al-Khattabi, irin su Usman dan Affan, irin su Aliyu dan Abi Talib da sauransu. Ba wai ba su samu daman fantamawa ba ne, kamar yadda za mu ji nan gaba. Sun samu dama amma ba su fantama ba. Suka shugabannin yau sun samu dama kuma suna fantamawa, suna wadaƙa, suna yin abin da suka ga dama da dukiyar jama'a. Muna ganewa? Idan aka ce gwamna daga cikin gwamnoni ya taimaki addini, shi ya yi aikin amma ni na fi shi murna. Wannan ɗan abin da ya kashe ɗan kaɗan wajen hidimar addini sai ya fi zama alfahari gare shi a filin alkiyama. Muna ganewa? Sai ya fi zama alfahari gare shi a filin alkiyama. Jama'a muna gane wannan? Babu ko shakka wasu mutane suna zuwa da, ban san me zan kira shi ba, amma dai ba abu mai kyau ba ne. Wannan mutum ne na ji musamman ya fito irin soke-soken siyasa. Zan ba da kai tsaye inda yake sukan. Yana sukan gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wai yana sukarsa akan wai ba gyaran masallaci muka kawo ka ba. Ya kamata musulmi ya faɗa haka? Akwai hankali? Gwamna ne ya ce a ware, gwamnan jihar Kebbi fa, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ce a ware masallaci guda 500 duka a sa musu sola. Masallaci 500. Dama kuɗin nawaye? Na al'umma ne. Kuma ba abin da ya cancanci kuɗin gwamnati irin addini. Masallaci 500 a sa sola. A ware masallaci 100 duka a yi musu renovation. A ware masallaci, haka dai aka yi wa addini hidima. Wai duk wani abin da ake gyaran kwalta bai bata masa rai ba, gyaran wani abu bai bata masa rai ba, sai gyaran masallaci. Wannan alama ce ta munafunci. An lura? Alama ce ta munafunci. Wai siyasa yake yi. To ai mu haka muke so shugabanni, don Allah ku riƙa yin siyasar gyaran masallaci, ku riƙa yin siyasar taimakon mutane, ku riƙa yin siyasar gyaran masallatai da makarantu da taimakon bayan Allah. Ku yi siyasa mai kyau. Mu wannan siyasa, in dai abin da gwamnan Kebbi ya yi siyasa ce, to muna roƙon gwamnoni don Allah ku yi koyi da wannan siyasar. Ai abu ne mai kyau. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Abin alheri ne ai masallaci. Yanzu masallacin nan baya buƙatan a zuba masa kuɗi? Baya buƙata? A yau in ka kawo kuɗi masu yawa nan, sai an ga aikin da za a yi wanda kuɗin zai shige. Amma mutum baya so a aikin masallaci, to aikin me za a yi? Me kake so a yi? Ya kamata mu gyara zuciyarmu. Ko siyasa kake yi, idan mutum ya yi abin arziki, matsalar ɗan siyasa shine idan kai sharri ya faɗa, in kai alheri ya shiru. Ba haka ya kamata ba. In kai ɗan siyasa ne musulmi, in an yi abin arziki ka faɗa, in an yi abin da bai dace ba ma ka faɗa. Jama'a muna ganewa? Kar kawai ka tarkizi wajen ganin sai ka fidda aibin mutum. Ka je ka duba yadda ake budget a jiha, nawa ake warewa addini? Eh? Nawa ake warewa addini? Ba a yi. Mafi yawa babu na addini, kawai suna murɗawa ne su, amma ba na addini. Jama'a muna ganewa? Ya ko kamata a warewa addini wani abu. Wanda muka samu ya yi wa wannan addini hidima lokacinsa ba kamar Yariman Bakura, tsohon gwamnan Zamfara. Malamai ana ba su allowance ɗan albashi, wani malami an sai mai mota hawa, wani an sai mai mashin, wani an sai mar keke, ana ɗan ba su albashi. Wannan abu ne mai kyau wanda ya dace. Amma ban san me mutane suke ji game da malamai ba. A ba ɗan daudu, a ba mawaka, amma idan aka ɗauka aka ba malaman addini, hai, yadda ka san an tashi ɗakin ƙudan zuma. Malamai sun lalace. Kai ko a haka Ina jin mutane na yawo suna faɗi wai malamai sun lalace. Ni dai a sani na ban san ko a ɓoye ba, ban san abin da ake wa malamai na arziki na zuwa gani ba. Domin ko gwamnatin nan da ake yi, babu wanda ya dafa aka kawo gwamnatin nan ta musulun musulun kamar malamai. Amma yanzu aka rarafi su mutunci. Wane malami ne shugaban ƙasa ya ce shek wane my friend, sai wa? Sai Rara, Rara my friend. Ba haka yake cewa ba? Har miƙewa yake da shi da mukarrabansa. Yanzu haka nan kuɗin da ke hannun Rara, ban tsammanin akwai malamin da yake da 1/10 su. Ban tsammani a samu. Nawa malaman suke da shi? Kuna ta zagin malamanku. Su malamai kuskure suka yi. Malamai kuskure suka yi, suka ce jihadi ne. Ba su sani ba jihadi ba ne. Amma kuskure suka yi. Kura da shan bugu, gardi da mai. Rara yanzu ya fi malamai mutuncin zuwa ya ga shugaban ƙasa. Kuma an fi tafiya da wane malamin ake saurare guda ɗaya? Nawa kuma aka ba malamin? Nawa? Ba kwanan nan mawaƙan suka fito suna gasan motoci ba, wai ɗaya motar shi miliyan 280, ɗaya kuma miliyan 500 da wani abu. Kai ka san malamin da yake hawa motar miliyan 100, cikakken motar miliyan 100, ƙarshe sadaka aka bashi, kamar dai da ake ba mu riguna. An bayyanta ai, wani ya baka shadda mai tsada ka sa, in wani ya tashi baka sadaka ya fasa, ce kai mala ya samu kuɗi. Ba haka ake yi ba? Na rasa abin da malamai suka tare wa mutane. Idan aka samu wani shugaba yana janyo malamai a jiki, to shi kenan an samu matsala. An lura? Kuma janyo malama alkhairi ne. Ni ba ɗan jiha ba ne, amma ko jiya muna magana da wani ɗan jihar Kebbi, wani wanda ya mana karatu a nan, Sheikh Usman Bena, wanda suka yi mana karatu satin da ya wuce. Taro ne da aka yi kowace ƙaramar hukuma a jihar Kebbi, aka kira malami guda 10. Duk koken da ake da shi malamai kada su ɓoye, ga gwamna zaune a gaya masa, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan ba alkhairi ba ne? Duk wani malamin da yake da koke, yanzu kana da hurumin kuma ka je mimbari ka faɗa. Duk wani malami, kowace ƙaramar hukuma malami 10 ga su zaune a gaban gwamnati, duk abin da kake da na koke, kuma ya ce min malaman sun kawo koke da yawa, kuma an rubuta an tabbatar in Allah ya yarda za a yi. Zamanin Abubakar fa ya wuce, ba zai fa taɓa dawowa ba. Mu san haka. Zamanin Umar ya wuce, shi ma ba zai dawo ba. Amma yanzu me muke nema wajen gwamnoni yanzu zuwa shugaban ƙasa? Wani nau'i na kwatantawa da janyo malamai, menene bukatun al'umma, me ya kamata a yi, malamai su ba da shawara a yi abin da ya dace. So don haka in aka samu mai kwatantawa, maimakon mai masa addu'a da fatan alkhairi, su kashi za mu ci gaba da yi. Idan mutum ya yi abin kirki a ce ai siyasa ce, in bai yi ba kuma a ce baya yi. Ba haka muke ba? In ya yi abin kirki siyasa ce. Ya jama'a, mu gyara zuciyarmu, mu gyara zuciyarmu. Ko muna roƙon Allah ya tsare mu daga ainihin hikidu da ainihin ganin ko jin zafin masu addini. Jin zafin masu addini. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka duk lokacin da bawa ya ga Allah yana kwankwada masa ni'ima, kada ya ɗauka alama ce wai Allah yana son shi, jarabawa ce. Wa kaifa yurdillahu alal mutrifi, ta ina ne Allah zai yadda da ɗan wadaƙa mai jin daɗi, allazi asahu, wanda ya saba masa, wasta'amala ni'matahu fil batn. Wa qad dhanna al kuffaru min qablihim ko hadha dhanna, ai kafirai ma sun yi irin wannan zaton a baya. Fa inda ma ra'au kafaratal amwali wal auladi, a lokacin da kafirai suka ga suna da yawan dukiya, suna da yawan 'ya'ya, kalu sai suka ce nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzibi. Hai, mu muke da yawan dukiya, ga ta kwance, ga raƙuma, ga tumaki, ga awaki, ga dukiya, ga zinari, ga azurfa, wa auladan, ga mu da yawan 'ya'ya, wa ma nahnu bimu'azzabina, mu ba waɗanda Allah zai wa azaba ba ne. Ta ina Allah zai mana azaba bayan muna da yawan 'ya'ya? Yawan 'ya'ya dalili ne na kaucewa azabar Allah? Yawan dukiya dalili ne na kaucewa azabar Allah? A'a.
Don kaga Allah ya baka yawan ‘ya'ya, ni'ima ce Allah ya maka, ba ya nuna Allah ya fi son ka akan wanda bai da ‘ya'ya ba, ba haka abin yake ba. Domin kaga Allah ya baka yawan dukiya, ba shi ke nuna ya fi son ka akan wanda shi ba ya da dukiyar ba. Wannan wani tsari ne na Ubangiji na ya gwada ka ya gani. Allah ka sa mu ci jarabawa. A yau dai 'yan arewa ka ce yawan mu, ai muna alfahari da yawa ko? Ko ba ka ba? Ɗazu nake ganin wasu almajirai suna bara, almajirai masu bara da allo, masu karatun allo suna bara da kwano. Aƙalla na ga yaro ya fi 50, to wani gungu na gani aƙalla sun kai guda 20. A cikinsu yana da wahala ka fidda guda 5 da basu balaga ba. Na tambayi ɗaya shekarar ka nawa, ya ce shekara ta 19. Na ce mishi kana zuwa makarantar boko? Ya ce a'a. Kana koyan sana'ar hannu? Ya ce a'a. Ni da shi baya karatun boko, baya koyan sana'ar hannu, kamar yadda ya faɗa man. Ni da shi almajiri mai bara ya riga ya balaga, domin gashi ya fara fitowa a gashin bakinsa da gemunsa. Shekara 19 wasa ne? Ɗayan shekara ka nawa ce 18. Ɗaya shekara ka nawa ce 17. Yaran nan duk sun balaga. Don Allah jama'a, ina al'umman mu zata? Yaro ya balaga, bai yi karatun zamaninsa ba, baya da wata sana'a ta hannu, abin da ya iya kawai ya tsaya wajen mai shayi wanda ya rage guntun biredi ya bashi. Wasu irin al'umma ne mu? Wannan bara mu ba ma ƙiyayya da karatun allo wallahi, don mun san karatun allo gwargwado shi ma muke ainihin amfana da shi. Duk wani abin da muka sani na ilimi karatun allo ne asali. Amma mu abin da muke magana, iyaye su ɗauki nauyin 'ya'yansu, malaman tsangayu, malaman ƙur'ani su haɗa kai da iyaye a ɗauki nauyin yara, ba sai sun yi bara ba. Gwamnati ta shigo inda gwamnati ke iya taimakawa tsangayu don Allah ta taimaka don Allah ba don siyasa ba, in zai yiwu. Idan ba zai yiwu ba, dama ba su Allah ya ɗora mawa ba, Allah ya ɗora ma uba ciyar da ɗansa ne da ɗaukan nauyinsa, wannan shine wajibi. Akwai wasu mata a wurin ba musulmai ba ne, su kuma tallar biredi suke. Mace ɗaya sai ta ɗauki biredi 300,000 a kai ta zagaya cikin gari ta sayar, duk 100,000 tana 10,000. Ta sai da biredin naira 300,000, an ɗauki 30,000 an bata. Idan ta cinye 10,000 ta aja 20, don Allah ƙarshen wata nawa kenan? 600,000. Cikin matan nan kwanan nan wata ta sai gida miliyan 2, masu ɗaukar biredi a kai suna talla. Mace yanzu wannan yaro ɗan shekara 19 ba zai iya ɗaukar biredin ya je ya sayar ba, amma yanzu ya tsaya ne yana roƙonta. Ina musulunci a nan? Akwai annabin da Allah ya aiko wanda bai da sana'a? Wannan tsarin kuskure ne. Tsarin da ake kai na bara, muna faɗa muna ƙarawa, kuskure ne. Wanda zai zage mu ya daɗe bai zage mu ba, amma kuskure ne. Dole uba ya ɗau nauyin ɗansa. An lura? Ba muna faɗin wannan ba ne a babin alfahari, Allah ya sani. A'a, inna ma at-tahaddathu bi ni'matillahi. Ka faɗa Allah ya ma ni'ima, shukur, godiya ne ga Allah. Ni da nake da gayya bayan nawa na ciki na, ina jin ƙirgen bambace ba 37 yara na na ciki na masu rai yanzu. An lura? Akwai mutum ɗaya mai yara huɗu a hannuna cikin yan uwa dangi, ɗai ɗaya ko ba a magana su wannan adadin sai dai na ƙirga in gaya ma duk suna nan. Amma duka yaran nan wani yana boarding, wani yana kai, ba dai wanda baya karatu. Wasu na SS, wasu na junior secondary, wasu ma sun tai jami'a. Haka dai kowa yana karatu na zamani, na addinin ma kuma ana yi. Jama'a an lura? Kaga ba za ka ce ka haifo wa mutane abin da zai zama musu mai ba lalura ba. Muna gane wannan? Shine abin da muke nema. Kowa daga cikin iyaye ya haƙura da jin daɗinsa ya biya kuɗin makarantar yaro.
Lokacin da ka tura yaro wajen alaramma na allo, idan kai noma ka samu buhu 10, ware buhu 3 ka aika mashi. Yaron da ka aje mai yadan adam ne, yana ci yana sha, dan ba shi buhu 3. Duk da aka yi tuwo yaron nan za a ɗauki malmala ɗaya ba ɗanka, ba haka ba ne? Amma ka kai mai sangame man ƙato ka aje, ba dole ya ba shi kwano tura shi bara ba, saboda baka aje komi ba na abinci. Jama'a muna ganewa wannan abin da muke gani? Kuma ina kira ga masu ilimin cikinmu, ku zo ku nema mana mafita akan wannan, dan dole sai hukuma ta shigo, dole sai hukuma ta shigo. Saboda wasu sai su ce wai ana zagin Ƙur'ani, wai an ce bara ba kyau, wai shine ana sukan masu karatun Ƙur'ani. Kai ka san mun san ƙarya kake yi, ba sukan Ƙur'ani yake ba. Ƙur'ani daban, bara daban. Shi yasa Bahaushe kaɗai ke bara a duniya. Duk duniya ka zagaya, Bahaushe kaɗai ke bara, saboda shine zuciyarsa a mace, shi dai a bashi. Ato ba za a faɗi gaskiya ba, Hausa Fulani kaɗai mu ke bara, an faɗa ɗin. Ato ba haka ba ne? Ato sai mai kuma da an faɗa? Ai ita ce gaskiya. Ai Yarbawa ba su da malamai? Ka taɓa ganin bai rabe da kwano? Ba za mu gaya kanmu gaskiya ba? Kowa ya kai ɗansa ya biya kuɗi. Akwai mata da nake yaba musu. Muna da ɓangaren bodin da muka buɗe a makarantarmu yanzu haka. Muna da yara 'yan bodin adadi mai yawa makuwa, yara kusan guda 6 zuwa 7. Iyayensu mata suna Saudiya suna aiki, suke biyan kuɗin waɗannan yaran. Wannan ba abin sha'awa ba ne? Iyayensu mata ba. Mace ta san ta biya wa yaro kuɗi, a biya islamiyya, a biya boko, a biya hadda. Mace shi yasa wani abin in ya taso ko faɗa musu banyi, ko rashin lafiya ko wani abu, ban ma faɗa musu, don ina ƙaddara, ina girmama ƙoƙarinsu. To don haka ban son amma ya abin da zai sa su kasa ko su gaza. Yanzu waɗannan matan ba su fi iyayen wancan kitika kitikan amfani ba. Mace ta haƙura da gwal, ta haƙura da zani, ta biya kuɗin makarantar ɗanta. A lokacin da kai ka tura ƙaton yaro baligi ya fara fidda gemu, ka tura shi bara, me za a gaya wa Allah? Mu faɗa kanmu gaskiya. Magana ba daɗi, kuma mun san ba daɗin, amma ita gaskiya ba ta buƙata ado. Sunanta kenan me? Gaskiya. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka yawan 'ya'ya, ana alfahari yawan 'ya'ya, ba yawan ba, kuna tarbiyya. 'Yan arewa, ku daina tara 'ya'ya ba tarbiyya. Domin wannan alfahari da yawan 'ya'ya da yawan kaza da yawan kaza ɗabi'a ce ta kafirai. Fa akbarahum subhanahu bi adami sawabi i'tiqadihim. Allah ya ba su labari cewa wannan itikadin nasu kuskure ne. Allah ta'ala ya ce wa ma amwalukum, dukiyar taku, wala auladukum, hakanan 'ya'yan naku, billati tuqarribukum indana zulfan. Dukiyarku da 'ya'yanku ba za su kusantar da ku gare mu ba kusantarwa. Yawan 'ya'yanka bai sa ka zama na Allah, yawan dukiyarka bai sa ka zama na Allah, illa man amana wa amila salihan, sai wanda ya imani ya aikin ƙwarai shi ke zama na Allah. Fa ula'ika lahum jaza'u dhi'fi, suke da sakamako wato na ninkin baninki, bima amilu, saboda abin da suke aikatawa. Allah ya ce wahum fil ghurufati aminun, sannan ranar lahira suna cikin ɗakunan aljanna cikin aminci. Ku duba ayar, Allah ya ce ba yawan dukiyarka ba ne ke sa ka samu matsayi wurin Allah, ba yawan ‘ya'yanka ba ne ke sa ka samu matsayi wurin Allah. Me ke sa ka samu matsayi a wurin Allah? Imani da aikin me? Da aikin ƙwarai. To kaji, shine bin shari'ar Allah, bin Alƙur'ani da sunna, da ainihin wato kauce ma duk abin da ya saba musu. Allah ta'ala ce zarni wa man khalaqatu wahidan. Allah ya ce ka bar ni, ni da wanda na halitta daga ni sai shi. Wa ja'altu lahu malan mamduda, kuma na sanya masa dukiya shimfiɗe. Allah ya ce ka ga mai kuɗi, ka ga mai kaza, wanda na halittai shi kadai na bashi dukiya shimfiɗe.
Wa banina shuhudan, na bashi 'ya'ya halarce. Wa mahattu lahu tamhidan, na shimfiɗa mai arziki shimfiɗe. Thumma yatma'u an azid, kwaɗayi yake in ƙara mai. Kai da kaga wani mutum yana neman kuɗi sai ka rasa abin da yake nema. Yanzu nan Najeriya, ka ɗauki shugabannin Najeriya masu neman mulki su samu kuɗi ko su saci kuɗi, 'yan shekara 70 ne, 80. Ba haka ba ne? 70, 80. Wai fa takardar ɗan ƙasa, me yake cewa, national ID card da NIN da waye, wai yau shi za a ce ka biya 50,000 ka yi. Himalan waɗanda suka iya tatsa hanji sun zo mulki. An lura? Da NIN da menene, abu uku da aka ce sai an biya kuɗi. Welcome back na layi, sayan layi ko? National ID card, BVN. Wai duk wannan abin sai ka biya maƙudan kuɗi ka yi su.
Canjin number zan yi a NIN ɗina. Tsohon number ta ɓace, zan sa sabo, 10,000.
Wato
Banda court affidavit da kuma police station, shi ba ka je ka kai police report.
To waɗanda suka san darajar kuɗi sun zo mulki. In ka ga baka wahala ba, baka shiga komarsu ba ne. An fahimta? Yawwa, mu ka san matsalar mu. Idan ka zo kana zalunci, ba ɓoye-ɓoye za mu ce mutane ka su zaɓe ka. Mu a shawarar mu, waɗannan gwamnati da suke tatsan mutane kamar hanji, masu mulki a yau, idan gobe ka aje akwati, kada ku zaɓe su. Ku zaɓi wasu ku gwada ko Allah ya kawo muku sauƙi. Ya rage naku, ku duba wanda ya dace. Amma waɗanda ke mulki yanzu to sun cutar da al'umma. Na farko dai ƙarin kuɗin mai. Ni da maka mai da na faɗa abubuwa uku ban ɓoye ba, kuma shi ne fahimta ta, kuma a kansa nake. Wannan shugaban ƙasa yanzu Bola Tinubu, aƙalla in ka ga na zaɓai sai dai in yayi abu uku. Abu uku na faɗa. Abu na farko, sai ya dawo da subsidy, shi ma ba na siyasa ba, na gaske fa har abada. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sai na ga abinci ya sauko a arewa raba-raba, in ga abinci ko ina arha. Abu na uku da zai iya sa in yi tunanin zaɓai, in ga arewa ta zauna lafiya. Don babu abin da za ka gaya min a ce yankin Yarbawa na zaune lafiya, yankin South South na zaune lafiya, yankin Inyamurai na zaune lafiya, mu yankin mu ba ya zaune lafiya. Kuma waɗanda suke abin nan su yi live a TikTok muna kallon su, su yi a WhatsApp, su yi kira, amma wani ba a san inda suke ba. Kai, wannan magana ƙarya ce. Ana ganewa? Mu mun san ƙarya kuke yi. Don haka idan jama'a suka ga an tatse su, an tatse su, wato dubara ta rage ga mai shiga rijiya. In ya ga dama ya fa ya tsalle ya fada. Dama dai ni ban kyautata musu zato ba, kuma dai sai abin ya zo da muni fiye ma da zatona. Ni ban ma ɗauka bala'in zai kai haka ba. Wallahi wa'innan mutanen ban ɗauka bala'in su zai kai haka ba, amma fa ana jin jiki. Kuma wannan ita ce gaskiya. Sai dai ƙarshen alewa ƙasa. A cikin mutanen nan, lokacin da Buhari ya hau mulki fa, ashe saura mai shekara 10 a duniya. Daga 2015 da ya hau mulki zuwa yau shekara nawa? Shekara 10 kenan. An gama mulkin an bar duniya. Inna fi zalika la ibra. Akwai wa'azi. Wannan shugaban ƙasar na yanzu yana da wahala ya wuce shekara 15. In an faɗa ku ce, to ko dai ya wuce ba cikin daɗi ba. An lura? Yana da wahala. Ba muna faɗar ranar mutuwar mutum ba ne, amma ai annabi ya yi bayani ya ce al'umma ta shekara 60 zuwa 70 za su yi duniya, kaɗan za su ƙetare. Wa ya tabbatar yana cikin masu ƙetarewa? Ƙila ma ya ƙetaro 60 ɗin da 70 ɗin. Amma duk da haka tatsar kuɗin, wai talaka ne zai yi katin ɗan ƙasa wai ya ba da 40,000. Talaka fa. Talaka ne zai gyara layi wai ya ba da 30,000. Talaka fa. Hannu baka hannu mai hannu ƙwarya. Idan Allah ya taimake ku, hankalinku yana jikinku, gobe suka aje akwati kada ku zaɓe su. Idan kuma kuka ƙara zaɓar su, jiki magayi. Eh, Allah ya ba da sa'a. Eh, da yake wahalar tare ake sha, ba a isa a tsince wanda ba su yi ba a ba su wahala, ba isa ba, sai dai a sha ta tare, a sai mai tare, a sai tsada tare. Amma dai al'umma tana shan baƙin baƙar azaba. Shi yasa irin wannan mutuwar da ake yi, Malam, tana rage mana wahalar wa'azi. Wannan irin mutuwar ba tana rage mana wahalar wa'azi. Kwarai kuwa, Allah ya karɓi wa'azin da kanshi. Wanda zai gyara ya gyara, wanda ma bai gyarawa to inda dai abin da ake cewa menene, wato gawar safe ce da ta yamma, a haka ake. Su kuma waɗanda suke da ƙananan shekaru da suke hankoran a basu mulki, alamu na gwada ba sa girmama musamman malaman addini. Wannan ko matsala ce. Babu al'ummar da za su yi mulki su wulaƙanta malamansu su samu nasara, ƙarya ne wallahi. An lura? Mafiya yawa matasan da ke hankoran siyasa suna hankoran karɓar mulki, babban illarsu sun rena na gaba, sun kuma rena malaman addini. Maimakon su yi tafiya da malaman, sai suna kallon malaman a matsayin walaƙantattu. To shi ko malami duk yadda za ka yi darajarsa ba ka iya kai shi ƙasa, sai dai ka yi abin da za ka iya. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala yake cewa thumma yatma'u an azid kalla ko innahu kana li ayatina anida. Allah ya ce ya kasance mai taurin kai game da ayoyinmu. Ai ayasabu an nazida lahu fil akhirati min al mali wal banin, zaton sa mu bashi dukiya da 'ya'ya kuma a lahira. Allah ce kalla, bi ma'ana abin ba zai yiwu ba. Wa kad bayyana subhanahu li ha'ula'i al mutarafin al masakin, wayancan 'yan wadaƙa miskinai, Allah ya yi musu bayani anna in'amahu alaihim, ni'imar da Allah yake yi a kansu, innama huwa min babil istidraji, ai talala Allah yake yi. Ana ganewa? Talala Allah yake yi musu. Faqala azza wa jalla, Allah ya ce ayahsabuna annama numiddu lahum min malin wa banin, suna zaton abinda muke kwankwada musu na dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, muna gaggawan basu alheri ne. Wai domin Allah ya baka yawan 'ya'ya, ya baka yawan dukiya, kana ganin shine mi'yar ma'auni wai Allah na son ka. A'a, balla yash'uruna, Allah ya ce ba su sani bane, abin ba haka yake ba. Allah ta'ala ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada yawan 'ya'yansu da yawan dukiyarsu ya burge ka. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil akhirah fid dunya, Allah yana so ya musu azaba ne da 'ya'yan nan duniya, 'ya'yan sai ta ɗanɗana musu bala'i. Ai muna ganin yadda suke wahala da 'ya'yansu ko su ta kashe musu kuɗi, su ta wahala da su, 'ya'yan kuma ba sa ganin mutuncinsu. Allah yana nufin ya azabtar da su da dukiyar a nan duniya, ya azabtar da su da 'ya'yan a nan duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, rayukansu su fita, wa hum karihun wa hum kafirun, suna masu wa Allah ainihin tawaye. A wata ayar Allah ya ce wala yahsabanna allazina kafaru, kada waɗanda suka kafirce wa Allah su yi zaton annama numli lahum khairul li anfusihim, abinda muke musu jarabawa da shi alheri ne gare su. A'a, innama numli lahum liyazdadu ithman, muna musu haka ne dan su ƙara wa kansu zunubi. Ya kai mai jin haushin shugaban ƙasa da ya rasu, ka rabu da jin haushin shi, ai yayi kaza, ya ci kuɗi. Yani duk wanda kaga Allah ya jarabce shi da mulki, in za ka ji tausayin shi, ka ji tausayin shi. Amma bai da wani abin da ya kamata ya burge ka, sai dai idan kai ma ɗan duniyan ne. Ana ganewa? Mutum ne yana cikin haɗari, ya kamata ka ji haushin shi. Idan ka ga mutum yana jin haushin mai mulki da kuɗin da ke hannunsa, shi ma ɗan duniyan ne, bai samu inda zai kwantala ba ne. Amma me na jin zafinsa? Abin tausayi ne, ba alheri ba ne abin da Allah ya ba su. Yanzu malam, duk bajet ɗin Najeriya a zuwa tsare shugaban ƙasa ce bayani. A gaban Allah za a yi bayanin, ba gaban wani ba. Ko gaban alƙali ne malam sai ka girgiza, bare gaban Allah. Magana tana da girma, babba ce, amma ka duba yadda ake hankoran mulki, hankoran kwatan mulki, kowa mulki ne gaban shi. Yanzu shugaban ƙasan yau ya fi mai da hankali akan tazarce fiye da matsalolin 'yan Najeriya. Shugaban ƙasan yau A'a, zai kai gobe, ba zai kai ba, ga shekaru dai sun riske shi, amma hankalinsa ya fi tafiya kan tazarci. Kullum ƙoƙari yake ya haɗa structure, ya za a ya haɗiye 'yan adawa, yadda zai iya zarcewa lami lafiya, ya za a ya ƙara nan kashi, ya rage kashi, ya zarce. Su kuma waɗancan ya za a yi su yi taron dangi su ƙwace mulki. Su kuma waɗannan yara ba ku iya ba, don mugaye ne, mu muka iya, su ma ku gada su ku gani. An lura duk abin bai wuce kowa yana neman dama ba. Shi yasa wani ya ce az-zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illatin la yazlimu. Zalunci hali ne na rai. In kaga wanda baya zalunci, wani dalili ne, ko dai bai samu dama ba ko tsoron Allah. Duk wanda kaga baya zalunci, ɗayan biyu, ko bai samu dama ba ne ko tsoron Allah ne. Amma duk wanda ka gani akwai zalunci a zuciyar shi. Ka duba ka gani, yaro ƙarami zai fito ga yaro dan uwan shi, in dai dan auna ya kwankwasa ya ga ya fi shi ƙarfi, sai ya kama kanshi ya matse. Ko ba haka ba? Yaro ƙarami fa, amma ya san zalunci, saboda az-zulmu min shiyamin nufusi. Allah ka gyara zuciyarmu. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum kafirun. Allah ta'ala ya ce wala yasabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kada su yi zata abin da muke kwankwada masu, muke musu jinkiri, alheri ne. Inna ma numli lahum, Allah ya ce muna musu jinkiri ne, azzalumai muna musu jinkiri ne, liyazdadu isman, dan su ƙara tarawa kansu zunubi. Walahum azabun muhin, suna da wulakantatta azaba. Wa qala jalla sha'nuhu, Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith. Allah ya ce barni ni da wanda yake ƙaryata wannan labari na Alƙur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, za mu yi musu talala ta inda ba su sani ba. Talala, idan Allah ya damƙi bawa sai ya rena kansa. Wanda ya ga dama ya tsayaye wa kansa tsari, a cikin shugabanni nake magana. Ka tsaya ka yi abin da za a ce madalla da kai, ka kula da masallatai, ka kula da makarantu, ka kula da asibitoci, ka kula da bayin Allah, ka taimaka wa marashi, ka taimaka da kuɗin ƙasa a shiga lungu da saƙo a kira mutane zuwa ga addinin Allah. Idan ka yi haka, baka duniya Allah yana baka lada. E idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Muna ganewa? Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahu anil munkari walillahi aqibatul umur. Sardauna ba malamin addini ba ne, amma sai Allah ta'ala ya mai wani taimako, ya haɗu da Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. A matsayinsa na mai mulki bai tsaya faɗa da malamin sunna ba, sai ya koma tambayar Sheikh Gumi me ya kamata. Sheikh Gumi shi ya ɗora Sardauna akan da'awa. Ka ci gaba da tafiya ƙauyuka da dukiyar da Allah ya bayar ta ƙasa, ana ba mutane atamfofi da yadi da abinci, ana janyo su zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan aiki Sardauna ya yi, duniya ta shaida Sardauna ya yi, har gobe Sardauna yana samun ladan musuluncin wasu mutane. Muna ganewa? Shi kuma Sheikh Gumi yana samun lada na man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Sheikh Gumi bai ce zo in kulla maka laya ba, ko zo in baka maganin da mulkin ka zai dawwama, irin yadda malaman bid'a suke yi. Sai ce a'a, ni da kai mu haɗa kai mu yi da'awa. Kuma an yi da'awa ko ba yi ba? An yi da'awa. Shugabannin yau me zai hana ku yi irin wannan koyi? Yanzu akwai Sardauna sun fi 100, Sardaunan ƙauye kaza, Sardaunan gari kaza, duka Sardauna ne matattu marasa amfani. Sardaunan mai rai guda ɗaya ne mai amfani kuma ya wuce, duk sauran Sardauna ne na ƙarya. Wato na ƙarya ne mana, an faɗa ɗin. Me kai wa addini da ka zama Sardauna? Shi wancan Sardaunan gaske ne. Dole kuma a faɗa maka, ka je ka yi aikin Sardauna. Mun je da wasu mutane Arewa House a satin nan. Yanda Arewa House yake tun muna yara haka yake har yanzu, tun ginin Sardauna, saboda an yi gini mai kyau. In dai ba sabbin gini da aka kara ba, asalin ginin inda aka kashe Sardauna har yanzu haka yake.
Da muna yara, tun da muna aka haife mu, ba inda ba mu shiga a ciki. Wanda a ƙasar nan kamata ya a ce mata a Najeriya su yi koyi da wannan Hajiya Hafsa matar Sardauna, wanda aka zo harbin Sardauna da bindiga, ta shiga aka harbe ta, sai da aka kashe ta kafin aka kashe mijinta. Kaga soyayya ta gaskiya, ba wai soyayyar Nobel ba. Irin wannan soyayya ya kamata mata su koya, ba soyayyar Nobel ba. An lura yadda ake sa kayan Sardauna a gidan tarihi a rataye, haka kayan matashi yake a rataye. Matar da aka zo harbin Sardauna ta shiga ta ce ƙarya ne a kashe mijinta, sai dai an fara kashe ta, kuma ta shiga aka kashe ta kafin aka kashe mijinta. Lokacin da Sheikh Gumi ya shiga gidan bayan an hallaka Sardauna, gawan matar ya fara taddawa kafin ya isa kan gawar Sardauna. Mata su yi koyi da wannan mata Hafsa matar Sardauna. Soyayya ba ta Nobel ba, soyayya gaskiya da gaskiya. Amma yanzu mace sai soyayya ta Nobel ta ƙarya. Allah ka gyara zuciyarmu, ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.